Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane tara sun kuma yi garkuwa da wasu mutane 15 a wasu ƙauyukan da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Niger a tarayyar Najeriya. Ana ganin maharan wani ɓangare ne na 'yan bindiga da ke cin karensu ba babbaka a dajin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, inda suka faɗaɗa ayyukan nasu zuwa jihar Neja. Waɗanda aka kashe yawancinsu 'yan banga ne da ke fito na fito da 'yan bindigar, yayin da waɗanda aka kama aka garkuwa da su mata ne da kuma ƙananan yara, inda ake zargin cewar sun gamu da cin zarafi ta hanyar fyaɗe da 'yan bindigar. 'Yan sanda da sanata mai wakiltar yankin, Sanata David Umaru, sun tabbatar da aukuwar lamarin. Dakarun sojin saman Najeriya sun ce sun samu nasarar ragargaza wani sansani da dakarun da ke biyayya ga ƙungiyar ISIS ke samun horo a yankin Malkalauri na arewacin jihar Borno. Ɗaruruwan mayaka ne dai suka halaka, sannan wasu da dama suka samu raunuka. Mai magana da yawun rundunar sojojin ta sama, Air Commodore Ibikunle Daramola, ya ce wani jirgin leƙen asiri ne ya gano kai koman maharan a wani daji, daga baya aka hare su. Ya ƙara da cewa rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin aiki tare da dakarun ƙasar na sojin Najeriya domin fatattaka abin da ya rage na 'yan tawayen daga yankin arewa maso gabas. Shugabannin ƙungiyar Afirka a ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Afirka sun zaɓi shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi a matsayin shugaban ƙungiyar ko kuma jagoranta, sakamakon cikar wa'adin shugabancin Paul Kagame na shugaban ƙasar Rwanda. Sai dai kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, cikin su har da Amnesty International, sun nuna damuwa matuƙa da naɗin al-Sisi saboda zarginsa da ake yi da take haƙƙin bil'adama a ƙasarsa ta Masar. Ana sa ran al-Sisi zai jagoranci Tarayyar Afirka na wa'adin shekara ɗaya, daga baya a sake gudanar da zaɓe. A rahotonsu na shekara-shekara, dakarun sojan ruwan Najeriya sun ce sun samu nasarar lalata wasu haramtattun matatun mai guda 637 a shekarar 2018. Wannan matatun man suna yankin Niger Delta ne mai arzikin man fetur a Najeriya. Haka kuma dakarun sun ce sun samu nasarar damƙe wasu mutane 340 da jiragen ruwa 104 da ake zargin ana amfani da su wurin sata da kuma fasakorin man. Kimanin lita miliyan 23.1 ne ake kiyasta gwamnatin Najeriya na asarar su sakamakon sata da kuma fasa bututun da ke ɗauke da man. Makarantar kimiyya da fasaha kan albarkatun man fetur ta ƙasar Saudiya ta ƙaddamar da aikin ba da horo ga injiniyoyi a ƙasar tare da haɗin gwiwar cibiyar albarkatun man fetur ta ƙasar Faransa kan dabarun tace ɗanyen mai da kuma hanyar inganta man da Saudiya ke samarwa. Babban kamfanin man fetur na Saudiya, wato Saudi Aramco, da wasu kamfanoni sun shiga tsarin horar da injiniyoyin domin ba da gudunmuwa. Cibiyar kimiyya da fasaha ta Saudiya haka nan za ta yi aiki tare da sauran cibiyoyin samar da albarkatun man fetur na yankin Gabas ta Tsakiya domin amfanin man ƙasar Saudiya da kuma sauran ƙasashen. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta koka dangane da yawan tashin gobara a ofisoshinta da ake zargin wasu na da hannu a ciki. A 'yan kwanakin nan an samu rahotannin tashin gobara a ofisoshin hukumar da ke ƙananan hukumomi a jihohin Abia da kuma Plateau, inda akwatunan zaɓe da rajistocin da za a yi amfani da su tattare da ƙuri'un a zaɓen da ke tafe aka yi asarar su. Hukumar zaɓen ta ce za ta sake ba da kayayyakin zaɓen da suka ƙone, sannan kuma za ta haɗa hannu da jami'an tsaro don ganin cewa an magance aukuwar irin waɗannan gobara da ke barazana ga zaɓen da ke tafe a Najeriya.